Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke bankaɗo kulle-kulle ko al'amuran da suka shafi siyasa a ciki da wajen jihar Kano, wadda a wannan gaba muka karɓi bakuncin Honorable Ibrahim Adamu Tiga. Ga masu bibiyar kafafen yaɗa labarai ko shafukan sadarwa na zamani, wasu za mu iya cewa ba bako bane a gurinku. Guda ne cikin fitattun matasan siyasa a nan jihar Kano, kuma cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Honorable Ibrahim Adamu Tiga, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Masha Allah, ina godiya, Malam Ibrahim Dan Uwarano.
Sunana Ibrahim Isaac Dan Uwarno, kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu domin jin yadda wannan shiri zai kasance. To, Honorable Ibrahim Adamu Tiga, wannan karo daga inda aka ga mutum a cikin wannan shiri an san dole akwai labari. Kuma bankadar da za a iya samu ana fatan ta zama mai amfani wajen an karar da musamman ma jagorori zuwa kan mabiyansu domin samun mafita kan waɗansu tsinkaye ko matsaloli da za a iya hangowa. Akwai matsaloli da yawa a cikin jam'iyyar ku ta APC, wadda zan so in yi maka tambayoyi don ka bada ansa, amma ban san kai da wacce zaka buɗe ba, da ita ce za ta iya zama mana wata jagora wajen ɗorawa akan tambayoyin da za su biyo baya. Da mai Ibrahim Adamu ta gaishe shigo.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai. Malam Ibrahim, kusan kayan ka sun tsinke a gindin kaba. Domin abin da yake tafe da ni kenan. Shi yasa ma nake wa wannan shirin namu take da cewar APC Kano a kwance rigiza a sake shirinta.
Tarkashi.
Abin da nake nufi a nan shine jam'iyyar APC mun shiga zaɓe, mun faɗi zaɓe. So ina so in tabbatar wa da duk wani mai ruwa da tsaki a jam'iyyar APC cewar APC a jihar Kano tana cikin matsala, wanda abubuwan da ya kamata a tsaya a kalla yanzu shine yaya za a yi a kawo ƙarshen matsalolin da suke a cikin jam'iyyar APC.
To amma ku mabiya ba ku kuka haifar da matsalar ba?
Ba mu muka haifar da matsalar ba. Abin da yasa nake gaya maka wannan kalma shine idan ka tafi kai tsaye zuwa kan shi kansa Bola Ahmed Tinubu, wallahi ba abin da za mu ce da shi sai godiya, domin ya tuttulo mana mukamai da yawa a jihar Kano. Amma sai na rasa a ina gizo yake sakar. Idan ka tsaya ka kalli mukaman da aka yi na naɗi wanda mai girma Bola Ahmed Tinubu a jihar Kano, za ka ga da yawa yawan mukaman da aka yi kusan mukamai ne wanda za mu iya cewa ba su da amfani. Kuma idan ka kalli ita kanta jihar Kano, akwai kuma mutane da Allah ya albarkaci jam'iyyar APC din da su. Mutane ne da Allah ya yi musu baiwa ta kyauta, mutane ne da suka riƙe mukamai a baya aka gani, wanda sun taimaki jama'a daban-daban, amma kuma har zuwa yanzu irin waɗannan mutanen suna kas. So idan ka tsaya ka kalli tsarin, sai ka rasa da me APC za ta yi tawassali a 2027 magoya baya su zaɓi jam'iyyar APC. Idan zan baka misali, da wannan ne nake so in yi kira ga mai girma jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano, wato Baba Abdullahi Umar Ganduje, a matsayinsa na dattijo wanda duk ni'imar da Allah yake wa ɗan adam babu ni'imar da Allah bai wa Baba Ganduje ba. Idan ka tsaya ka kalli tsarin, sai in rasa shin wai waɗanda suke a jikin Baba Ganduje ina hankalinsu yake tafiya ne da aka kasa tsayawa a gaya masa gaskiya. Ni ban ga dalilin da ya sa mutane kullum za a tsaya ba a da aiki sai fadanci sai bambadanci, ba za a tsaya a fito da gaskiyar hakikanin abin da yake faruwa a jam'iyyar APC ba.
To amma kafin gaskiyar hakikanin abubuwan da ke faruwa din, ka yi magana akan waɗanda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa a jihar Kano. Daga kanwa a cikin naɗin matsalar ta fara zuwa kanwa?
To ai idan ka duba gaba ɗaya yawan yawan mukaman, idan na ce maka mukamai, ka ajiye waɗanda aka yi kwanan nan, ba maganar su nake ba, domin ba su ma fara aikin ba balle a ga irin takullu da yi suke.
To a ɗauko tarihin mana in haka ne waɗanda aka naɗa ɗin.
To ɗauko tarihin baya. Bari in baka misalin kujeru ƙwaya huɗu. Yanzu ɗauki kujerar Honorable Yusuf Abdullahi Ata a jihar Kano.
Ƙaramin minista.
Idan ma za ka ce wai Ka zo ka canza wannan kujerar ne saboda ai balancing. Daga lokacin da aka naɗa Ata zuwa yanzu, gaya mun wani ci gaba Yusuf Abdullahi Ata ya kawo jam'iyyar APC? Kuma na rasa wanne category aka yi amfani da shi ko nagarta wadda za ka canza Abdullahi Yusuf Ata da Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo. Saboda haka wannan akwai kuskure. Idan ka ɗauki tafiya kai tsaye, ka ɗauki kujerar Hayyo, wanda kujerar Hayyo ina son tabbatar maka da cewar ta fi wani kujerar ministan, amma tun da aka naɗa Hayyo a wannan kujerar har zuwa yanzu ba za ka iya kawo mutum biyu wanda Hayyo ya taimaka a jam'iyyar APC ba. Ɗauki ita kanta kujerar Mariya. Mariya minista ce, minista irin ta babban birnin tarayyar Abuja, Malam Ibrahim.
Ƙaramar minista.
Ƙaramin minista. Amma idan ka ɗauki kujerar, wani taimako ake wa 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano da wayannan kujerar? Ɗauki kujerar shi kansa Abba Ganduje. Abba Gandujen nan an naɗa shi, amma tun da aka naɗa shi shiru kake ji, malam ya ci shirwa, babu wani abu da ake yi don a zo a taimaka wa 'yan jam'iyya. Ya ilahi, yaya za ka ajiye Murtala Sule Garo yana ƙasa, ka zo kai wa'ancan kujerun babu ɗaya kujera ɗaya da yake amfana da kanta, duk da su suke tiritiri da 'ya'yan jam'iyya? Ya za ka ajiye AA Zaura, ka ɗauki wa'annan mutanen da ka ɗauka ka naɗa a mukami? Ya ilahi, a jam'iyyar APC faɗan uwa Rano, Allah ya mana arziki, yau Malam Ibrahim kan Karofi, kowa ya san irin rawar da ya taka a jam'iyyar APC lokacin Malam Ibrahim Shekarau. Yau Ibrahim kan Karofi yana ƙasa. Idan ka sake ɗauka, idan ka tashi, akwai Muntari Ishak Ya Kasai a Santaral yake, har yanzu Muntari Ishak Ya Kasai yana ƙasa, ba shi da kujera. Ɗauki Sani Lawan Ƙofar Mata, kowa ya san irin ƙoƙari da jajircewa irin na Sani Lawan Ƙofar Mata yake, amma yau Sani Lawan yana ƙasa. Ya ilahi, yaya mutane suke so? Idan za ka tsaya ka kalli tsarin, kowa ya sani harkar zaɓe a jihar Kano, wallahi azimu kuɗi ba sa tasiri wajen cin zaɓe a jihar Kano. Abu biyu ne suke tasiri, ɗan uwa, a jihar Kano idan za ka yi zaɓe. Abu na farko, mutanen jihar Kano sukan yi amfani da tausayi wajen abin da suke amfani da shi wajen category na kallon cancantuwar su zaɓi mutum.
Tausayi kuma?
Eh, tausayi, tausayawa. Suna buƙatar, suna amfani da tausayawa. Idan Allah ya taimake ka ka fito takara a jihar Kano, al'ummar Kano suka tausaya maka, ka koma gida ka kwanta, ka ci zaɓe. Bari in baka tarihi. Bayan tausayi da mutanen Kano suke amfani da shi, suna alakantuwa, suna ɗibantuwa da cewar wane ne nasu wanda yake cikin mukami wanda za su yi zaɓe domin sa. So idan ka kalli dukkan wa'ancan mukaman da na karanto maka, wanne mai mukami ne a ƙasa wanda 'ya'yan jam'iyyar APC za su kalla su yi zaɓe domin sa? Bari in ɗauko tarihi a baya, mu koma baya kaɗan, Malam Ibrahim. A 2000, 2003, lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo zai tenuwa ta biyu, Malam Ibrahim Shekarau yana darakta aka sauke shi akan kujeran. Mutane suka tausaya masa. Da ya tashi sai ce takarar gwamnan ma yake so. Haka Malam Ibrahim Shekarau ya fito takara da motocinsa ƙwaya uku. In ya tafi ma dariya ake masa. Rabi'u Musa Kwankwaso da ministoci da kwamishinoninsa da portfolio local government ciyamomi da kansiloli 484 da advisory da SASA da duk cikakkiyar gwamnati Kwankwaso yake da ita. Amma haka mutanen Kano suka rabu da Rabi'u Musa Kwankwaso suka zaɓi Shekarau. Wannan kenan.
Ma'ana tausayawa ta.
Tausaya masa suka yi, tayi rana. Saboda haka da aka tashi bayan Shekaru ya gama tenuwarsa, Malam Ibrahim, aka zo, kowa ya san irin Malam Ibrahim Shekarau ya rinka yaban Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, cewar yana bacci da ido ɗaya, da yanzu ya samu nutsuwa da aka zo aka kawo Shekaru Abdullahi T Gwarzo. Saboda haka yanzu ya samu nutsuwa, Abdullahi T Gwarzo mutum ne mai gaskiya da riƙon amana. Wannan shaidar da ya ba Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo ita ta sa mutanen Kano suka tausaya wa T Gwarzo. Da ya gama, maimakon ya kawo T Gwarzo, wasu daga cikin cabinet ɗinsa suka ce ba su da buƙatar Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo. Wannan abin ya fusata T Gwarzo, ya tafi jam'iyyar ACN. T Gwarzo ƙuri'arsa ce ta riƙe ta kai bai ci zaɓe ba. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya sake dawowa ya cika tenuwarsa ta biyu. Kaga tausayi na biyu yayi amfani a nan gurin. Idan ka sake kallar tsarin da aka zo da Kwankwaso ya gama tenuwarsa, da aka zo da Kwankwaso mai wayo ne, da ya zo ya leƙa ya leƙo, aka zo za a tsaye da ɗan takara. Kowa ya sani Rabi'u Musa Kwankwaso baya son Abdullahi Umar Ganduje a takara, amma da yake yana da kai, yana kuma da yafiya, ya kuma san abu mai amfani, ya fuskanci idan ya ja cewar ba zai tsaye da Abdullahi Umar Ganduje ba, za a faɗi zaɓe. Haka ya haƙura ya bar wa Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya takara, aka ci zaɓe. Lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gama, kowa ya san me ya faru. Aka zo aka yi, aka tsaida Nasiru Yusuf Gawuna. Mutane aka zo saboda halin da ake ciki a jam'iyyar na kiki juna, muka zo aka faɗi zaɓe. To shi yasa nake kallon cewar mu tsaya mu kwance rigiza, mu sake shirinta. Yanda za a yi kuma mu kawo ƙarshen wannan matsalar, Malam Ibrahim, abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, Abdullahi Umar Ganduje, ko an ƙi ko an so, shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano.
A'a, wannan kuma akwai shubuha a cikin wannan.
Wannan shine zancen da nake gaya maka, ita ce magana ta gaskiya.
Amma Ina ka ajiye kundin tsarin mulkin jam'iyyar ku da ya ce duk inda mutum yake da kujera mafi girma a wannan ɓangare shine jagoran wannan yanki?
Malam Ibrahim, ai babu yadda za a yi kana neman ya kuma a ce kai ne ubanta. Bisa duba da wannan buƙata da Sanata Barau Jibrin yake da ita, dole.
Wace buƙata?
Buƙata ta takarar gwamna.
Shi ya fito ya ce zai takarar gwamna ne?
A ina gaya maka.
Magoya baya ne suke ta kiransa suke cewa ya
So saboda haka ina so ka gane cewar bisa wannan dalili dole a haƙura a sa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin jagora a jam'iyyar APC a jihar Kano. Saboda haka
To kaga kenan ka ɗau ra'ayin ɓangaren da kai ma wataƙila idan tafiya ta tafiya za a iya samun matsala da ku a tafiyar.
Ba haka bane, Malam Ibrahim. Dan uwana.
Ai cewa kai a kwance rigi za a sake shi.
Mu buƙatar da muke yi, duk wani mai buƙata ya ajiye ta, mu zo mu tsaya mu saita jam'iyyar APC yadda za a yi a ci zaɓe. Sai nake cewa bari mu ba da shawara. Duk asirin da Allah yake rufawa ɗan adam, babu irin asirin da Allah bai rufawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Yanzu abin da Baba Ganduje yake buƙata kawai cikawa da imani. Buƙata ta biyu da Baba Ganduje yake da ita, Allah ya fitar da shi kunyar Bola Tinubu 2027 a ci zaɓe a jihar Kano. Idan aka ce a matsayinsa na jagoran APC a jihar Kano an faɗi zaɓe, wannan abun kunya ne a wajensa. To sai na ce ga shawara, ya zama wajibi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kwamiti na mutum 15. Ga yadda kwamitin zai kasance. Ka tafi Kano ta Arewa, ka ɗauko Sanata Barau Jibrin Maliya a matsayin memba na kwamitin, sai ka ɗauko Abba Bichi a matsayin memba na kwamiti, ka ɗauko Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, sannan ka ɗauko Murtala Sule Garo. Kaga ka ɗauko mutum huɗu a Kano ta Arewa. Sai ka dawo Santaral, ka ɗauki Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin memba, ka ɗauki AA Zaura a matsayin memba, ka ɗauki Muntari Shak Yakasai a matsayin memba, ka ɗauki Malam Ibrahim Kan Karofi a matsayin memba. Kaga Kano Central ka samu mutum huɗu. Sai ka tsallaka Kano ta Arewa, ka ɗauko Kawu Sumaila a matsayin memba, Kabiru Alhassan Rurum a matsayin memba, Alhassan Dan Ado a matsayin memba, Abdullahi Sani Rogo a matsayin memba. Idan ka haɗa ɗan uwa don kana da mutum 12. Sai ka ɗauko Abdullahi Abbas a matsayin ciyaman na jam'iyya, ka ɗauko Nasir Aliko Koki a matsayin na ciyaman na caucus, sai ka sa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine zai chairman ɗin kwamitin. Kaga mutum 15 sun haɗu. Shawarar da nake bayarwa, su je su rufe kansu a ɗaki, su yi duk abin da za su yi, kuma kafin su shiga su yadda cewar gyara za su kawo wa jam'iyyar APC. Duk wanda yake da buƙata ta son zuciya a cire ta, a ja layi, a yadda cewar jam'iyyar APC tana gadon asibiti, kuma su yadda cewar wannan zaman da suka yi za su yi ne tsakaninsu da Allah. In ma da wani wanda ya kawo son zuciya a naɗe-naɗen da aka yi a jihar Kano, a zo a ruguza shugabancin naɗe-naɗen da aka yi gaba ɗaya, a ɗauko mutanen da suke da amfani a naɗa, waɗanda za su taimaki al'umma. Yanzu abin da ya rage mana shekara ɗaya.
Naɗe-naɗen da kake magana wai a gwamnatin tarayya kake?
A gwamnatin tarayya, duk kujerun da Bola Ahmed A to ina so in tabbatar maka da cewar idan waɗannan katigirin mutanen da na gaya maka suka je suka tankari shugaban ƙasa, suka gaya masa cewar mun gano akwai matsala a shugabancin da muke da shi na waɗanda aka naɗa a mukaman federal government, muna so mu yi gyara, wallahi zai ba su dama, domin wannan gyaran shine zai sa a ci zaɓe.
rusa su bayan shugaban ƙasa ne ya naɗa
Amma matuƙar ba haka akai ba, ina so in tabbatar maka da cewa jam'iyyar APC muna da matsala, muna da matsala, mu tsaya mu gyara.
To amma wai wannan matsalar me isa ka danganta ta da waɗanda aka yi wannan naɗe-naɗe?
Abin da yasa na danganta ta, 'ya'yan jam'iyya suna ta koke-koke. Yanzu duk jihar Kano babu wanda ya kai 'ya'yan jam'iyyar APC 'yan media, babu wanda ya kai ƙwararrun 'yan social media, amma 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Amma saboda sakaci irin na wa'yanda aka naɗa, domin su ne suke da farken susa, sun bar Jam'iyyun adawa sun raba kan 'ya'yan jam'iyyarmu, sun ɗebi wasu daga ciki. Yau idan ka kunna kafafen yada labarai, maimakon ka ji ɗan NNPP yana sukar APC, abin takaici ɗan APC zaka je na sukar jam'iyyar APC. So wannan ba wani abu ya jawo haka ba, sakaci ne irin na waɗanda suke da riƙe da makaman 'yan siyasa. Ina son tabbatar maka da cewar a ce Murtala Sule Garo yana da kujera, AA Zaura yana da kujera, Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo yana da kujera, wallahi babu yadda za a yi a tsaya a wannan kadamin. Duk yadda za su yi su taka wannan al'amarin birki, wallahi sai sun yi. Amma ta yaya? Mai cuta daban, mai shan magani daban.
To su waɗanda aka naɗa ɗin ba su iya ɗaukar mataki ko ragamar jawo kan hankalin duk waɗanda suke mabiya ne a taimake su ba kake nufi?
Saboda haka suka koma suka zuba idanu. To da Allah ya sa an ɗauki matakin, ai da ba a wannan kadamin ake ba. Saboda haka ne muka ga cewar
To amma baka iya kallon cewar su waye iyayen gidanta da suka zama silar kai su wannan matsayi ba?
Shi yasa muka ce a zo a yi wannan kwamitin, a ja layi, a rushe maganar son zuciya, a tsaya a kalli jam'iyyar APC. Domin abin da nake so mutane su sani, mu fa ƙananan 'yan jam'iyyar APC, wallahi shekarar mu 2 a ƙasa, mun shiga ta uku. Saboda haka waɗannan duk waɗanda na lissafa maka Shekarar mu 2 a ƙasa Mun faɗi zaɓe.
Shekara ku 2 a ƙasa. Tarayya.
Ai idan na ce maka mun faɗi zaɓe, ina nuna maka cewar mu ƙananan 'yan jam'iyya mu ne muka faɗi zaɓe. Wa'yancan waɗanda suke da madafun iko wallahi ba su faɗi zaɓe ba. A yanzu kana so ka ce min Mariya da yanzu da lokacin da ake da waccan gwamnatin, wani lokaci ne tafi samu? Shi kansa Abdullahi Ata, yanzu zaka ce Abdullahi Ata an faɗi zaɓe, zaka ce da Hayyo an faɗi zaɓe, zaka ce da Abba Ganduje an faɗi zaɓe, ko zaka ce shi kansa Dr. Abdullahi Umar Gandujan an faɗi zaɓe? A jiniyar da ake wa Ganduje wacce aka daina? Esin gidan Ganduje wacce aka daina kunnawa? Saboda haka ina son tabbatar maka da cewar wayannan mutanen ba a faɗi zaɓe ba. Yanzu ne idan suka ƙi yadda a tsaya a yi wannan gyaran, za a faɗi zaɓe 2027. Domin ina son tabbatar maka, wallahi azimu Ibrahim dan uwa Rano, matuƙar ba su tsaya an yi gyara a jam'iyyar APC ba, ina son tabbatar maka ko 20% ba a isa a sama wa Tinubu a jihar Kano ba.
20%?
Kuma, yes, kuma muddin aka zo aka yi zaɓe Tinubu bai ci zaɓe a jihar Kano ba, na ga wanda ya isa ya je wajen Tinubu ya ce na ɗanin kujera. Duk waɗanda ya naɗa kujerun ma warta ko su zai yi, domin ba mu da wani amfani, ba mu amfana masa komai ba. Ba ka da abin da za ka yi wa Tinubu ka saka masa, illa iyaka ranar zaɓe ka kawo masa ƙuri'a.
To amma baka
To kuma babu yadda za a yi ƙuri'ar ta zo matuƙar ba a tsaya an yi gyara ba. Abin da muke magana, a cire son zuciya, a daina bambaɗanci, a tsaya a gaya wa juna gaskiya.
Amma su kake kace shi shugaban ƙasa har zuwa yanzu bai gano akwai wannan matsalar da kake faɗa ba shi?
Jam'iyyar APC da matsala. To in ma ya gano, in ma bai gano ba, muna daɗa gaya masa. Shi yasa nake so in yi amfani da wannan damar in gaya wa Nuhu Ribadu, domin shine mai magana, shine mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, kuma shine yake da damar da zai magana da shugaban ƙasa a kullum, ya gaya wa Bola Ahmed Tinubu cewar APC Kano akwai matsala. Saboda haka kuma ga hanyar da na bayar wadda matuƙar aka yi amfani da ita.
Su jagororin naka ba za su je su faɗi matsalar ba kenan.
Shine ai gurin da za su faɗi matsalar shine bayan sun gama wancan zaman da nace da kai za su yi, su je su shiga ɗaka su rufe kansu, su kwana 3, abinci ma sai dai a mika musu ta windo, su tsaya kar su yadda su fito sai sun yadda da abu guda ɗaya. Yadda da abu guda ɗayan, su ɗauki mutanen da suke da amfani a jam'iyyar APC, waɗanda za su amfana wa mutane, su dawo da waɗanda ba su da amfani, su tura masu amfani. Wannan shine abin da za a yi a samu nasara a jam'iyyar APC.
To idan har ba a yi hakan din ba, shi shugaban ƙasa baka jin yana da watakil dabara ta sabon lissafin da ku ba ku sani ba?
To abin da nake so ka gane, Malam Ibrahim dan uwa Rano, shi yasa ma nake so in yi amfani da wannan damar in ji hankalin mutanenmu. Mutanenmu suna bani mamaki. Wai kullum mutum dan jam'iyyar APC sai ya riƙa la'akari da cewar a Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, kuma za mu yi amfani da gwamnatin tarayya ta kowanne hali mu kwaci kujerar gwamna a jihar Kano. Ai wannan
A'a, ba cewa suke ta kowanne hali za a ƙwace.
Abin da nake so ka gane, dan uwa, wannan mafi yawanci shine tunanin mutanenmu. To shi yasa nake so su sauka daga kan wannan tunanin. Abin da ya kamata duk ɗan adam ya kamata ka zama kana da plan A, kana da plan B. To ya zama plan A ɗinmu shine na yadda za mu ci zaɓe. Idan cin zaɓe ya gagara, a san yadda za a ci da mu mu samu gwamnati. Amma wallahi matuƙar ka tsaya ka yadda cewar wai za ka iya kwatar zaɓe, to ka yaudar kanka. A ɗan uwa, dole mutanenmu in suna so a gyara APC, wallahi sai sun zaɓi, sai sun je wajen Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sun aro halayyarsa guda biyu, sannan za mu iya gyara APC.
To waɗanne irin halayya ne?
Hali na farko, dole su koyi yafiya.
Duk mutumin da Kwankwaso ya san Yana da yafiya.
yana da yafiya?
Duk mutumin da Kwankwaso ya san yana da amfani, wallahi al'azimu ba zai taɓa barinsa a ƙasa ba.
To, a ranar biyan buƙata ke.
Ranar biyan buƙata. Saboda haka abin da nake so ka gane, koma baya ka ga yanda aka zo aka yi artabu tsakanin Ƙofa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ƙofa zuwa yayi ya tare wa Kwankwaso hanya, ya ce ba zai wuce ta Ƙofa ba. Ranar Alhamis ta ƙarshe wadda daga ita sai zaɓe Asabar.
Aka yi ƙone-ƙone.
Aka yi ƙone-ƙone, aka rasa rayuka. Amma da aka zo aka yi wa duk abin da za a yi wa Ƙofa a jam'iyyar APC, babu abin da Ƙofa bai yi ba. Har rarrafe ya yi wa Abdullahi Umar, ya yi wa Abdullahi Abbas a filin airport. Ya zo ya yi duk abin da zai yi, ya dinga roron wake akan a yi haƙuri, a yafe masa. Ya ba da haƙurin, ya ba da haƙurin, aka ƙi haƙura. Ƙarshe Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kira shi ya bashi takara. Sabida me? Sabida ya san yana da capacity. Haka aka zo aka zuba zaɓen nan, Ƙofa ya koma kan kujerarsa. Kalli Kabiru Alhassan Rurum. Kabiru Alhassan Rurum lokacin yana ɗan majalisa, shine mutum na farko da ya kawo motion, ya kuma buga guduma yana speaker cewa duk wani rubutu na Kwankwasiya a makarantu da muke da su na secondary school da primary a goge maganar Kwankwasiya, saboda kawai ya bar jam'iyyar PDP a lokacin ya koma jam'iyyar APC. Saboda haka ina son tabbatar maka da cewa duk da wannan abin da ya faru, Kwankwaso da aka zo aka yi wa Kabiru abin da aka yi masa, Kabiru kujerarsa kadai yake buƙata a bashi ta ɗan majalisar tarayya ya maimaita, amma a jam'iyyar APC ba tare da ya yi laifin komai ba, wasu makiya Allah suka zo suka yi duk abin da suka yi, aka ce ba za a ba Kabiru kujerarsa ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso haka ya kira Kabiru ya bashi kujerar nan, Kabiru ya ci zaɓensa. Dubi Kawu Sumaila, ba abin da Kawu bai yi ba shi ma tsakaninsa da Kwankwasiya. Kawu aka zo aka bashi zaɓe ya ci kujerarsa. To, duba da irin wannan shine halayyar da muke so jagororinmu su karɓa, su kalli yafiya. Idan an tashi za a tsaye da ɗan takarkaru, a tsaya a kalli kwalitin mutum, a kalli waye shi a mazaɓarsa, a daina la'akari da alaƙa. Mu a jam'iyyar APC abin da yake ba mu matsala shine alaƙa ta fi quality, ta fi nagarta amfani a jam'iyyar APC.
Alaƙa aka fi dubawa, ba a duba nagartar.
Alaƙa aka fi dubawa ba nagartar ɗan adam ba. Kuma wallahi matuƙar aka tafi da wannan tsarin a haka, na rantse maka da Allah da Annabi, ba za mu taɓa faɗowa ba, za mu taɓa fita daga ramin da muka faɗa ba. Kwana kwanan nan wani abu ya faru. A shekarun jiya jiya nan nake ganin wani postin da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa yayi. Kowa ya san wane ne a Ramfoso, kowa ya san me yasa aka ɗauki kujera aka ba a Ramfoso. Amma yau babu wanda yake cin zarafi da cin mutuncin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje irin Aramfoso. Kaga anan alaka ba ta yi amfani ba, ba ta yi tasiri ba. Saboda haka muke so su kaucewa maganar alaƙa. Duk lokacin da za a tsaya a yi amfani da kwalitin mutum, a tabbatar cewar wa'annan al'umma ne suke biye da kai kafin a ɗauki takara a baka. Wannan shine fatanmu.
To amma
wannan kuma shine kiranmu a jam'iyyar APC.
Su waɗannan jagorori duk da ka lissafa, da alama har zuwa yanzu ba su gane waɗannan matsaloli da ka faɗa ba, ko kuma a'a, za a iya cewa son zuciya ta yiwu shi ya rufe musu idanu suka ƙi karɓar wannan gaskiyar su ɗauka matakin gyara.
Na. To koma me ya faru?
Ta ina kake tsammanin yanzu idan har suna sane suka sun sani sun take, ta ina kake tsammanin yanzu wannan kiran naka zai tasiri?
To ai Allah subhanahu wata'ala ma ya ce idan ka ga abu mara kyau ka ƙi shi a zuciyarka, idan kuma za ka iya hanawa ka hana. To mu mun ƙi abin da yake faruwa a APC, mun kuma fito mun gaya wa mutane ga abin da za a yi jam'iyyar APC ta samu maslaha, ta samu mafita. Saboda haka ruwan jagororinmu ne su tsaya su yi abin da ya kamata. Mu dai Allah ya sani har yanzu da sauran ƙarfinmu, kuma kamar yadda na faɗa, mun faɗi zaɓe, mu ƙananan a ƙasa muke, shekarar mu 2 a ƙasa.
To amma akwai abin dubawa a wannan gaba.
Amma abin da nake so su yi la'akari da shi, Malam Ibrahim, mu fa har yanzu likita bai fara zaɓa mana abinci ba.
Wannan
Duk abin da ka sani dan adam yana ci, har yanzu muna ci. Saboda haka kuma ko a ƙofar gidanmu za mu yadda tabarma mu kwanta. Saboda haka ba mu da problem. Mu dai abin da muke buƙata shine Ubangiji ya ankarar da su, su yadda su karɓi wannan gaskiyar, domin gaskiya ce muka zayyane ta. Kuma wannan wani abu ne na idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ibrahim Adamu Tiga.
Na'am.
Baka jin wani zai kalli lamarin ta fuskar cewar baka cikin yaran su waɗanda aka naɗa, wata ilda kana Abuja ana dama da kai ma da ba za ka hango wannan matsala ba?
Ba haka bane dan uwa. Ai ko kana yaron wanda aka naɗa, idan gaskiya ta zo dole ka karɓa. A jam'iyyar APC a yau, kamar abin da nake faɗa, jam'iyyar APC akwai mutane guda biyu wanda a yanzu haka su suke bin jam'iyyar APC, ba ita take bin su bashi ba.
Suwaye?
Su suke bin jam'iyyar APC bashi, ba ita take bin su bashi ba. Kaga na farko akwai Murtala Sule Galadima Garo. Murtala Sule Garon nan kwamishina yayi na ƙananan hukumomi. Ko mutum ya ƙi ko ya so, a jam'iyyar APC gaba ɗaya 44 local government a yau babu wanda yake da structure Murtala Sule Garo, saboda yana da goyon bayan ciyamomin ƙananan hukumomi, yana da goyon bayan wasu daga cikin 'yan majalisu. Amma yau Murtala Sule Garo yana ƙasa, ba shi da mukami. Kullum abin da ake faɗa mana shine a ce mukamin Murtala yana dab da bayyana, har yanzu bayyana ta gagara. Sai muke ankarar da su cewar akwai danja. Idan ka zo mutum na biyu baya ga Murtala Sule Garo, yau idan ka ɗauki Murtala Sule Garo, idan aka ce da kai sallah ta zo ko azumi ya zo, babu wanda yake tsayawa ya kula da 'ya'yan jam'iyyar APC, tun daga kan shugabancin jam'iyya zuwa kan shugabancin mata, zuwa kan shugabancin 'yan media, zuwa kan shugabancin 'yan social media. Murtala Sule Garo shi ke ɗawainiya da tiritiri da dukiyarsa ta kasuwa da yake amfani da ita wajen yadda zai ya riƙe 'ya'yan jam'iyya. Ya ilahi, ya mai zazzaɓi daban, mai shan magani daban. Sannan idan ka tafi kan AA Zaura, yau a jam'iyyar APC a Kano Central, idan ka ɗauki Kano Central ka ce kana so ka ci Kano Central babu AA Zaura, yana ƙasa, ka yaudar kanka. AA Zauren nan shine mutum na farko da ya iya zuwa ya sai motoci na fire service, ya kai fire service domin idan ibtila'in gobara ya afku a zo a taimaka al'ummar jihar Kano. AA Zauren nan shine mutum da ya ware wani sashi guda na harkar madara da yake rabawa waɗanda suke da larurar tamowa a asibitocinmu na jihar Kano da muke tare da su. AA Zauren nan shine mutumin da ya sai motoci 44 local government, sai da ya sai Sharon guda 50 wadda ya raba wa jam'iyyar APC domin a je a tallata jam'iyyar APC a mazaɓu da muke da su guda mazaɓu 484 da muke da su 44 local government. Saboda haka idan ka kalli AA Zauren nan, shine mutumin da a yau ɗin nan yake cikin takaici da zulumi na harkar daba da kwacen waya da ake amfani da matasanmu wajen biyan buƙatar 'yan siyasar da muke tare da su.
Amma duk ba buƙata bace saboda nan gaba yana so a yarda da shi.
Ko da buƙata ce, dan uwa Rano, ka kalli tsarin mafiya yawanci 'yan siyasar mu su suke amfani da wayannan masu kwacen wayan nan, su suke amfani da wayannan 'yan daban nan domin kawai biyan buƙatar su idan ta zo ranar zaɓe. AA Zaura ai yana da buƙata ta zaɓe, amma ya ce bai yadda ba. Wayannan 'ya'yan 'ya'ya ne kamar 'ya'yan kowa. Yanzu maganar da nake gaya maka, yana nan yana ta proposal, ya ware wajen sama da naira biliyan 1 wanda ya zauna da mutanen nan, yayi zama na ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku da jagororin su cewar kowa ya je ya nemo sana'ar da yake da buƙata zai domin a zo a yanta mutanen nan. Mafiya yawancin waɗanda suke waɗannan abubuwan rashin tallafi ne na shugabanninmu da ba sa tallafa musu. Mafiya yawanci rashin kulawa ce. Yau ko ɗanka ne ka sake shi sakaka, baka san cinsa ba, baka san shansa ba, ai dole sai abin da ya je ya jawo maka. Saboda haka ina so in tabbatar maka da cewa waɗannan mutanen guda biyu akwai buƙatar a nema musu makoma. Cikon na ukun su shine Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, saboda ƙoƙari da yake da shi a yankin Kano ta Arewa. Saboda haka ina so in tabbatar maka da cewa matuƙar aka yi wannan, aka zo Kano Central, aka ɗauki mutane masu muhimmanci irin su Ibrahim Kan Karofi, irin su Muntari Ishaq Yakasai, aka zo aka nema musu makoma, to ina so in tabbatar maka da cewa za su yi kwabarin dukkan matsalolin da muke da su a jam'iyyar APC a jihar Kano.
Ka yi wata magana kafin mu sallama, lokacin mu yanzu ya ƙare.
Na'am.
Amma wata magana da kai cewar ba ka ga dalili na a cire Tijjani Muhammadu Gwarzo, Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, a sa Yusuf Abdullahi Ata ba.
Na'am.
Wannan ba zai zama kamar cin fuska ko kuma ciwo kanku da kanku dun duniya ba, tunda dai a cikin gida abin ake tafiya?
Dan uwa, ba cin fuska bane, gaskiya ce. Idan ta zo ko akan kanka ka faɗe ta. Ai qualityn su ba ɗaya bane. Ka kalli Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, takara yayi ta gwamna a jihar Kano, portfolio local government, yana da structure. Ka kalli nagartarsu, mataimakin gwamna yayi a matsayinsa na ruwa baba, kowa ya san irin ƙoƙari da yayi. Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo ne fa ya ware shi kaɗai, ya ware ƙuri'arsa ya kaɗa jam'iyya wadda take kan kujera. Ma'ana abin da nake nufi, takarar ta kai da T Gwarzo, idan ka zuba wa ta kai ƙuri'ar T Gwarzo fa, shine ya kaɗa jam'iyya, shine ya kaɗa wannan kujerar fa. To yanzu yaya kake ji a zo zaɓe 2027, ta kai amin Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo yana ƙasa, AA Zaura yana ƙasa, Murtala yana ƙasa? Ya ilahi, in dai T Gwarzo shi kaɗai zai iya kaɗa gwamnati, yaya mutum uku idan suka juya gwamnati baya?
Saboda haka akwai haɗari. Da wannan ne nake so in ja hankalin jagororinmu cewar ku ankara, wallahi akwai wani abu da yake gudana wanda nake gujewa jam'iyyar APC kar ya faru. Abun ko shine akwai jam'iyyu waɗanda kullum ƙoƙarinsu shine yaya za su yi su raya jam'iyyarsu. Suna nan sun yi fakare, so suke su ga jam'iyyar APC ta zubar da mutanen da suke da quality da inganci, Su kuma su kwashe.
su kuma su kwashe.
To yau Yau wato yau a jihar Kano, kamar yadda nake faɗa, wa'annan mutum biyun su 'ya'yan jihar Kano suke tausayawa.
Kamar inda kuka yi a baya dai.
Billahi lazi la ilaha illa wa, kar ku yadda wa'insu jam'iyyun su sa tarko su yi zabarin AA Zaura da Murtala Sule Garo. Akwai haɗari a cikin lamarin. Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan aka saki za a yi wa jam'iyyar APC tsakiyar da ba ruwa. Domin ina jin raɗe-raɗi cewar magoya bayan waɗannan mutanen guda biyu da nake faɗa, tattaunawar su ta yi nisa. Saboda haka wannan jan kunne ne kuma kukan kurciya ne wanda mutane suke cewa mai hankali shi ke ganewa.
To Allah ya sa jagororin
Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Allah ya sa jagororin
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakonmu Honorable Ibrahim Adamu Tiga, guda cikin matasan jam'iyyar APC a jihar Kano. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Masha Allah.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.